بسم الله الرحمن الرحيم.
Na? Miliyan 6 kenan. Yawa, miliyan 6. Sai a ba da miliyan 6. Takar makalla haka ake ta sakko da abin, ake ta sakko da abin, ake ta sakko da abin saboda kowa ya shigo ciki. To ɓangaren diya kenan. Shi ko azumi ai ba na iyayen wanda aka kashe ba ne, ba na wanda aka kashe ba ne. Shi azumi ka kashe mutum Allah bai baka izini ba. To dan ka nemi kafara a wajen Allah ka kashe mutum ba izini, to shine za ka yi azumi 60. Ko an biya diya sai an yi azumi. Shi azumi ai bai da alaka da diya, shi azumi na Allah ne, tsakaninka ne da Allah. Ita kuma diya tsakaninka ne da danginsa. Kaga haƙƙin ya rabu. Haƙƙin Allah shine me? Shine azumi. Haƙƙin kuma su kuma a ba da diya. To shine Allah ya ce kai azumi 60 ni kuma da ka kashe min mutum. To dan baya sallah, ai shi ya kamata ma a fito sayawa, baka bashi ya je ya fara sallah baka kashe shi. Wataƙila shi ne abin tausayi, yana kiristansa ka kashe shi. Saboda kada mutane su dinga ɗauka cewa musulunci ba addini ne na tausayi da rahama da adalci ba. Dan ka kashe wanda ba musulmi, sai ka ji mutum ya ce malam ya zan azumi 60 ba fa ya sallah. To dan baya sallah sai ka kashe shi. Sa'ad da ka ci ma fa dan kayi ganganci ne. Ganganci kai. Da kashe shi kai a irin sata ko irin fashi da makami, sai musulmi gungu su 100 suka taru suka kattara hanya, Kirista ya zo wucewa sai suka yi fashi suka kashe shi. To fa duk kashe su za a yi gaba ɗaya. Nan ba magana addini a nan. Saboda nan ta'addanci suke yi. Kaga ba wai sun kashe shi don yana Kirista ba ne, a'a, kawai duk wanda ya biyo hanyar a kashe shi kawai a karɓi kuɗinsa. Duk waɗannan hukunce-hukuncen suna nan a cikin littattafai. Ai shine azumin Allah ya ce a yi shi a raba ko? Fasiyamu shaharaini mutatabi'aini. A jere Allah yake so a yi. In ka fara 60 ɗin nan sai ka gama. Larura ai kuma wani ba hannunka, in ka ji an ce larura abin da ya fi ƙarfinka. Ramadana ma ana soke shi da larura. Amma haka kawai ba za ka soke shi ba, kamar yadda Ramadana ai ba larura ba sai ka yi 60 ɗin, sai ka yi 30 ɗin na jere ko 29. To shi ma in larura ta taso sai ka tsallake, misali sai ciwo ya same ka ba za ka iya yi ba, to sai ka tsaya a ina ka tsaya sai ka rubuta, kana warkewa sai ka ɗora. Wannan larura da ta biyo, kamar mace ce za ta yi azumin 60 ɗin sai jinin al'ada ya zo. Kaga dole ta tsallake waɗannan kwanakin jinin al'adan ko na haihuwa saboda ba sa cikin lokutan da ake azumi. Tana samun tsarki sai ta ɗora. Yawwa, to shine. Ina zuwa. Malami, ina da kanti na unguwa. Idan mutum ya ce bashi, sai na ce babu bashi. Wasu suke cewa su ma suna burin nasu. Sai na ce to, ai ni koyaushe aka zo zan bayar ko a jira na yi ciniki. Saɓanin wanda ba kuɗi yake juyawa ba. Wannan dalilin ya sa suke cewa ba ni da mutunci. Kuma idan na bari za su karya shagon da bashi. Malam, yaya zan yi? A taya ni da addu'a don fahimtar juna. Ka rubuta ba bashi yau, ka zo gobe. Kenan. Ba shi kenan. Ta yi suka dame ka da bashi sai ka rubuta ba bashi yau, ka zo gobe. In ya zo gobe ma zai ga haka. Ce ya haka, ce gobe za ka zo. Zo gobe ya ce ka gani har yanzu gobe ba ta yi ba. Ai ka kuskura ka shiga harkar bashi, duk abin da kake ka shiga harkar bashi da mutanenmu, wallahi sai sun karya ka. Na gaya ma gaskiya. Kuɗin zai tarwatse a hannun mutane kuma su samu su ƙi baka.
Yanzu wani ya san kantinka ya ka karɓan maka shinkafa da gero da waye, ranar da ya samu kuɗi sai dinga kewaye kantin. Kai ka rufa masa asiri, ya zo gidansa an tashi ba abin da za a ci, ka bashi kwanan shinkafa ɗaya, ka bashi mai, ka bashi kaza, ya dafa, ya fidda iyalansa daga cikin abu. Ranar da ya samu kuɗin kuma sai ya zagaye, ba zai biya bashin ba, kuma ya daina ciniki a gurinka. Kun ɓata kenan. Dama an ce in ka ba wa maƙocinka ko ɗan uwanka ko masoyinka bashin da ba zai iya biya ba, to kayi asara biyu. Kayi asarar kuɗin, kuma shi ma kayi asararsa, don kun bata kenan, ba zai ƙara zuwa ba, ba zai ƙara neman ka ba, sai ya ta ɓuya, ka kayi asararsa, kuma kuɗin ba zai samu ba. Ka kai shi ƙara kuma a ce baka da mutunci, abokin naka. Shi yasa bashi, mutane hanzu ba san hatsarin bashi ba. Wata ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata huɗuba akan bashi, sai da kowa ya je biya bashin da ake bin sa, saboda ya ce duk wanda ake bi bashi bai biya ba, in ya mutu ba zan masa sallah ba. Ya ce kai nawa kake bi na? Annabi yana nan ya ce ba zai ma sallah ba, malam wasa ne. Sai mutum ya ce kai nawa kake bi na, mu je in biya ka. Aka duk aka biya bashi malam, saboda kankwa yana son Annabi ya masa sallah. Da an zo da gawa ma abin da yake fara tambaya, akwai bashi a kanta? An ce akwai, ya ce sallu ala sahibikum. Sai daga baya ya ga sun fahimci abin, sun daina cin bashin. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce duk wanda ma ya ci bashin, Allahu akbar, in dai ya kasa biya, a zo in biya, ya dawo kaina, ni zan biya. Wannan abin kamar sai kaga kamar an ba su lasisi kuma su je su ciyo din, amma kuma sahabbai duk da haka sun fahimci abin da Annabi yake nufi, sai suka daina cin bashin. Wani fa ya zo da takobinsa ana yaƙi, can gashi ana ta gumurzu, ana ta fiffilla kawunan mutane, ana ta yaƙi. Sai ya zo ya ce ya Rasulallah, idan na shiga can gurin da ake gumurzun can aka kashe ni, ina za ni? Ya ce in dai ka fuskanta da kyakkyawan niyya aka kashe ka, aljanna zaka. Sai ruga da gudu, sai ce tsaya tsaya, in ana bin ka bashi sai an biya. Ko ka mutu ka yi jihadi, ka yi shahada, sai an tsaye da kai an cire haƙƙin mutane. Kaka je ka ɗauko basussukan mutane ka ce ka tafi jihadi, sai an biya mutane. Da kun ga bashi yana da hatsari. Kuma yanzu mafiya basussukan da ake ci fa duk na rigima ne, na jin daɗi ne, na yin ƙatattun gidaje ne, na yin motoci ne, na ƙara walwala ne. Sai mutum a ce maka yanzu da saboda gudun bashi, Bahaushe ya san hatsarin bashi, duk da yana ci amma yana tsoronsa, musamman mai ruwa. To yanzu kamfaninnika da bankuna sai ga suna tura maka a waya, shin kana son ka ɗau bashi? Wai kai ake nema da bashin fa. Za ka karɓi bashi, ruwan ba yawa. In kana so ka yi apply za a baka bashi. Neman ake lalle sai an ɗora maka bashi, kuma mai ruwa mara albarka. Ka ci bashin ya lalace, kuma su kuma suna bin ka bashi da ƙari. To mu yi taka tsantsan, mu kiyaye. Saboda haka in za ka ba da bashi sai ka yi taka tsantsan, ka yi a hankali, ka ƙi ba mutane ku ɓata da su, ka ba su su ƙi dawo da shi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya fiye mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم.